An naɗa Hajiya Binta Aminu Bello Masari Yamuran Bade a ranar 27 ga watan Maris shekara ta 2021. Mai martaba Sarkin Bade Alhaji Abubakar Umar Suleiman ya naɗa matar gwamnan jihar Katsina Hajiya Binta Aminu Bello Masari sarautar Yamuran Bade.
Na masarautar Bade waɗanda dukkaninsu mata ne sun ɗaga ta sau uku.
Sarautar dai, kamar yadda bayanai suka tabbatar, sarauta ce mai ɗumbin tarihi ga masarautar, kuma an baiwa Hajiya Binta sarautar ne duba da irin gudunmuwarta ga al'umma. Sakataren gwamnatin jihar Katsina Dr. Mustapha Muhammad Inuwa shi ya wakilci gwamna Aminu Bello Masari wajen naɗin sarautar ta mai ɗakin nasa a masarautar ta Bade. Daga cikin tawagar da ta rufa wa sakataren gwamnatin baya akwai shugaban kamfanin Continental Computers Alhaji Salisu Mamman, sai kwamishinan bunƙasa karkara Honorable Mustapha Mahmud Kanti, sai kwamishinan muhalli Honorable Hamza Sule Faskari, da ya ba gwamnan jihar Katsina shawara kan harkokin siyasa Honorable Kabir Sha'ibu Taranci. Akwai kuma Chairman Governing Council Board Dr. Abubakar Tsani Soja Mabuɗin Borgu Oke Osisiwan, Abia State, sai shugaban hukumar Kasaroma Injiniya Siraj, sai Honorable Ibrahim Doguru, mai ba gwamna shawara kan kwadago da ingantuwar ayyuka kuma Tanimu Lawal Saulawa, sai wasu daga cikin tsofaffin kantomomi, shugabannin jam'iyyar APC da sauransu. Haka kuma Yamuran Bade ta samu rakiyar matar gwamnan jihar Jigawa da ta tsohon gwamnan jihar Zamfara, sai matar Distinguished Senator Kabir Abdullahi Barkiya da sauran 'yan siyasa mata na jihar Katsina da ma wasu daga cikin jihohi daban-daban. Tawagar naɗin sun samu tarba daga kwamitin tsare-tsaren naɗin ƙarƙashin jagorancin Sanata Bello Mandiya da kwamishinan wasanni da inganta rayuwar al'ummar jihar Katsina Honorable Sani Aliyu Ɗanlami da Injiniya Muntari Sagir Malumfashi da Alhaji Mansur Liman.
Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media Group.